Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana ta 22 kenan daidai yau ga watan Ramadan mai albarka. Yau azumi in ka ce sauran sati ɗaya ka yi daidai. Kuma a satika biyu ko uku mukan ce saura sati ka za a yi. Da haka malamai na cewa likulli bidaya nihaya, likulli bidayatin nihaya. Wai kowace bidaya abin da ya farko zai ƙarshe. To haka rayuwa ma take fa. Wataran sai labari mu ɗin misali, tunda mun ba da labarin magabatanmu, haka za a ba da labarinmu. Allah ya sa labari ya kasance mai kyau. Yau kamar da na faɗa 22 ne ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma 23 ga watan Afrilu. To ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum, wa iyyakum.
Jiya mai unguwa na su ya yi tambaya kace a karanta a yau.
Na'am.
Ya yi tambaya game da masallaci ne wani ya gina.
Na'am.
Sai ya ɗora makaranta a saman masallacin. To bayan ya rasu kuma ya ba da masallacin ga ɗan kwamiti. Magadansa sai suka ce ai ya ba da masallaci ne banda ginin makaranta, don haka in suna so sai dai su karɓa haya. Yana tambayar hukunci game da haka.
Ito wannan magana ƙwarai jiya an taɓo ta, shi mai unguwa ya yi tambayar ko? Har muka ce to a jinkirta idan Allah ya raya mu yau, gashi Allah cikin rahamarsa mun yau ɗin. Farko dai shi wanda ya gina makarantar, afwan masallacin, ko ba haka ba? Sai kuma a saman masallacin sai mai madalla, kuma ya ɗauka ya hannantawa masu sa ido kan gudanuwar ko gudanar da masallacin, misali kamar ka ce 'yan kwamiti, ko ba haka ba? To kwanci tashi sai ya rasu. To ya kamata ne tun yana da rai a yi, saboda gudun irin wannan turka-turkar, a sami takarda rubutacce. Yau zamanin takarda ce, a rubuta wannan masallaci wanda na ɗora makaranta a sama, na danƙa shi ga amintattun bayin Allah nan masu gudanar da wannan masallaci haɗe da makarantar, baya cikin kayan gado. Shikenan, shi suke kira hasmul madda. An tokar duk wani tashin tashina nan gaba misali. To la'alla ba a yi haka ba. To da bai haka ɗin ba, ai ya kamata su magadan kuma su kalli alfarmar da ubansu ya yi. Mutunci na gwada cewa bai kamata su yaka ba ɗakin Allah. Kuma ka taɓa ganin makaranta a rabe da masallaci? Ai duk masallaci na da makaranta da ke karantarwa, domin shi masallacin ne ke ba da ilimin da ke karantarwa duk inda yake. Sai lokacin da masu tsiya suka yi tsiya, za su ga tsiyar kuma a kansu. Saboda baka yaƙar addinin Allah ka zauna lafiya, ko ba daɗe ko ba jimawa. An gane ko? Saboda wuri ne da kai ba za ka iya aikin ba, sai ka rasa mai za ka yi sai sharri. To kaga zai kare a kanka kenan. To da haka nake cewa idan misali wannan wurin, kuna ji na? Sun ba shi uban ya bayar ne a matsayin cewa na masallaci da makaranta, shikenan ka bar shi. Ba kuma kayan kowa ba ne a ce ba wanda zai gada ba mai shi. Duk mai hankali ya san haka ai. An gane ko? Idan aka ce ga makaranta ga masa, kowa ya san makarantar nan ba na kowa ba ne. Ƙarƙashin wannan wurin ne shi wannan masallacin. Duk mai lamiri na gari haka yake, sai mai dauɗa a zuciyar shi. Shi yasa in ka ƙara tsiyarka kuma sai Allah fito maka ta baya. Yayi abin da kake gani ya wuce abin da kake tsammani kai. To da haka waɗannan yaran sun yi kuskure.
Ba su da iko su ce a'a sai dai a ya sai mu ce la, mahaifinku ya ba da wannan wuri a yi sallah, sallah ba ta tafiya sai da karatu da ilimi da karantarwa. To mahallin karantarwa kenan, to me za ka yi da shi ko misali? Da haka ina gani sai ma'abota hankali su sa baki su ce kai ku shiga taitayinku, haka ɗin nan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata kenan. Idan kuma ba haka suka yi ba, suka yi son zuciyarsu, hayo ai son zuciya bacin zuciya, a dai zuba a gani akwai lokaci. An fahimta ko? Ina tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai unguwa, ka fahimci bayani na da kyau? In kana da abin da ya shige maka duhu kan tambayar, ka sake tambaya. Ka gamsu? To ka je ka gamsar da su. Je ka gamsar da su. Na'am. Eh. Na'am.
Saman ɗakin ɗin ne da muke islamiyya wai za a yi sai dai a haya.
Yawwa, ai shi maganar da ya tsokacin da ambassador yake yi, ai su 'ya'yan a saninsu ubansu ya bar masallaci ne kawai. Kawai haka suke gani kace. Ta kaga bambanci da fahimtar kake dan ya ce haka suke gani ko ba ka ba. Kaga samu bambanci tsakanin maganarka. Saboda haka lokacin da shi uban ya gina masallaci, idan shi ne kuma ya sake yin makaranta ya dora ya ce tare suke, to magana ta akan wannan ta tafi. Idan ku bayan ya riga ya rasu ne, su abin da suka sani masallaci ne, wani ya ɗora makaranta ya raba wa masallacin. Madalla, 'yan kwamiti su ne suka gina ainihin makaranta suka ɗora, ba wai shi uban ba ne. Madalla. To wannan ne yasa 'ya'yan suke cewa a'a, wannan masallaci da makaranta daban. To sai mu tambaye su, me ya haifar da misali makarantar? Eh? Wanne ne uwa ɗin? To ka zalunci uwa saboda yara ta zo? Ba dan rashin basira ba? Ga uwa, ga jagora, ga inda gurama ta kasance. To don me za ka wannan kufurci da hasala da shari da zansu misali? Saboda ka mafi alkhairi kawai a ce da Allah su yi haƙuri, su bar wa wannan ainihin wa masallaci makarantar. Ba kayan kowa ba ne, na annabi ne, a ci gaba da har kiyama ta tsaya. Idan ku kai cikas ɗin karantar da addini da ba za ka iya ba, to ka cuci kanka, ko ba ce ma komai ba kuwa. Tambaya ta gaba ina take?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya daga Abdulrahman Idris Jos. Yake tambaya akan hadisin da yake fayyace sunan Allah guda 99. Shin malam sun ya inganta wannan hadisi?
Hadisin da ke bayanin sunayen Allah 99, Allah, Rahman, Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har zuwa Ar-Rashidu, ko bai tabbata ba. Ko da tun muna ra islami haka a karanta da mu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahmanu, da mun haddace muna hadda Ar-Rashid. Yana cikin Tirmidhi, amma mai ruwayar ba ma san shi ba, majhuli ne. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka kalli wannan, na'am, akwai hadisi ya tabbata Allah na da suna 99, wannan confirm akwai shi. Amma wannan adadin da muke da shi a cikin Tirmidhi, duk cikin sunan Allah babu Ar-Rashid, amma shi ko akwai ciki. Allah bai kira kanshi Ar-Rashid ba, amma akwai a ciki. To wannan shine mu matsayin mu game da wannan ainihin jeren sunayen. Amma Allah na da suna 99, wannan haka ne, ya tabbata a hadisi. Araftum? Na biyu, ba kuma ana nufin iya sunayen Allah kenan bala. Idan ka cewa ne yana da naira ainihin 200 a aljihun shi, to a baya nufin iya abin da yake da shi kenan. Kai dai ka faɗi abin da to shine ma'ana hadisi suka ce Allah na da suna 99, kar ka iyakance su. Amma hadisin ya ambata, amma ba wannan da aka rubuta mana su ba ne. Iya dai hararo ma'anoni masu kyau ya ambata, amma ba za ka ce su ne bisa ingantaccen ruwaya ba. Dalili kuwa daga ciki ya ce Ar-Rashidu, Ar-Rashidu baya cikin sunayen Allah. Shi yasa baka samu da sunan Abdurrashid. Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne. Ar-Rashid na nufin the guided, wanda aka shirye da shi. To Allah kake shiryarwa?
Ko da ya zo kuma a ma'anar fa'il. Ku fahimta? Allah ya samu dace. Akwai wata?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara wa da juriya.
Wa iyyakum.
Tambaya daga Zakariya ‘yan kura. Yana tambaya, ya ce malami yana amfani da online banking. To akwai wani ɓangare na ajiye kuɗi kullum za a ke saka maka.
Ai an yi wannan tambayar a baya a sani na.
Ba nan ba.
Ba nan ba ne? Kai Ahmad, ko dai na online ɗin 'yan Finland ne? Na mutanen Finland ne? Ah, ok. To ashe ba nan ba ne, bismillah.
To shi ne yake tambaya, shin wannan percentage ɗin riba ne ko riba?
To harkar da ake yi kasuwancin yanar gizo online, ina so kowa ya ƙara fahimtar cewa duk ciniki, duk harkar kasuwanci na buƙatar sharɗi guda shida. Wannan mun sha faɗa ko? A samu mai saya, a samu mai saidawa, a sami kayan da za a saya, a sami kuɗin da za a bayar domin a ji kaya, ɗauki kuɗi, exchange kuɗi kenan, a sami yarda, a sami siga. Duk cinikin da ake a yanan gizo sai an tara waɗannan guda shida. In ba haka ba, ba cinikin musulunci ba ne. Tunzu misali za ka yi ciniki daga Jumia ko ka sai kaya a shagon Harrods da ke London misali, shago ce, ta ina za ka yi ciniki? Sai ka taɓa 'yan botuna kawai. To ina mai saya? Eh, su shagon. Ko kuwa ina mai saya? Kai nake so na ce. Ina mai saidawa? Su. Ina farashi? Sai ka ba su. Ina kaya? Gashi ka gani. Wani canji ne aka samu a zamani a yau, ya mai da abubuwa cikin sauƙi. To mushkilar mun samu sharaɗi huɗu, ragon biyun fa yarda. A to ai ba tilasta ne aka yi ba, na so akwai yarda a nan. To na ƙarshe siga, na saya na sayar. Ana wannan? To shikenan. Illa iyaka a gamsu da cewa kayan nan za a kai ma wanda ya saya. Ana yi? Yanzu kana iya sayan kaya ta hanyar yanar gizo a kundila, ka ba da lambar gidanka ka samu kaya. Ana yi mana, ko ba haka ba? Su kawo su danka maka. Amma sukan ce ainihin wai menene delivery on payment, haka suke cewa ko? Delivery on payment, ka biya a kawo maka kayan. Har ma sukan baka wani garanti ko da wannan aika sako ne irin na speed post, sukan ce kamar kai ka kai da kanka. To in an samu waɗannan abubuwa shikenan. Amma sai dai shi abin ciniki sai ka san menene. Kar ka zo ka yi ciniki abu a rufe misali baka san shi ba. Araftun? Wannan kenan. Amma dangane da abin da ka ce na riba da ake samu.
Eh, shi wani ɓangare ne da ake zuba kuɗi.
To dama Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, riba ce Allah ya haramta. Bangaren da kace an keɓe ana zuba kuɗi, wani irin kuɗi ne? Ribar cinikin ne? Ko kuwa wani kuɗi ne ka ajiye da shi ake ɗiba a yi cinikin? Ko in ka tura musu a taƙaice sai mun san matsayin wannan kuɗin. Ko ribar da aka samu ne ake ajiyewa a tara maka, abin da ya accumulating a ce to ga rabonka. Misali abin da suke lokacin taron AGM, annual general meeting da suke misali, in wannan ne a ce to ga ribar da ka samu, ai wannan baka da matsala tunda riba ba haramun ba ne. Amma idan misali a'a ciniki aka yi, kai kanka baka sama me aka saya da shi aka sayar ba, aka yi ciniki na haram. Misali aka je aka yi cinikin fina-finai na batsa, a'udhu billah, ko ƙwaya ko kaza kaza, ko taimaka ma makamai na faɗa, to kaga haramun ne cinikin tun farkon farawa tukun. Abin da ya biyo ba shi ma da matsala. Ko kuma sun yi ta'amuli da banki, sai banki ce to kuɗinka aka ɗiba aka sa a banki, suka ce to ga interest da kuka samu daga wannan aka turo maka, to wani ya zama haram. Kenan in za ka yi dole ka zamanto ala bayyinatin min amrika, ka zamanto ƙarar komai ka kiyaye shi, saboda gudun kada abin da ba daidai ba ya shigo maka cikin cikinka da gidanka da harkokinka. Ban sani ko kun fahimci amsar bayan da ya kamata. An gane? Khalas.
Daman kuɗin kai ne za ka sa kuɗi a ciki, kamar an siya hannun shiya kenan.
Eh.
Idan ka zuba zunzurutun kuɗi a ciki amma baka san ya za a juya ba.
Na sani.
Yawwa.
Kai ka zuba kuɗi kamar hannun jari, kamar kana sayan hannun jari ne.
Ko ba haka ba, za a zai ai ciniki. Ai dama an ka kalli duk kamfanonin zamani, ai kusan sayan shares ne ai. Farko ma tukun sai mu koma kan maganar farko, sayan shares halal ne ko haram? Sheikhin Malami Bin Baz, babban limami, Allah ya rahamshe shi. A wata fatawa da ya ce shi ya ce sayan hannun jari haramun ne. Ina jin cikin ɗalibai suka yi malam ko tsokaci ne, akramakumullah. Ai kaji kaji akwai wanda yake kaji, ce to tukun aka farɗa mai. Fatawa kana buƙatar ka san yanayin zamaninka. Su ko malamai ne na Allah, suna bincike ba na wasa ba. To daga baya sai fatawa ta zo cewa sai aka kasa wato kamfanoni biyu. Idan ga gidan giya, to don me za ka saya hannun jari gidan giya? Ko kuwa hatta banki ba za ka saya ba, saboda abu ne tabbatacce banki suna ta'amuli da riba a fahimta mafi kyau ta ma'abota ilimi. Amma misali ga kamfanin siminti, ga kamfanin siga, ga kamfanin mai, ga kamfanin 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 da mu a zahiri ba su da alaka da harama. Wannan ka sai hannun jari a yi hada-hada, kuɗinka ya mirgina ya janyo maka riba da ka sani, menene laifi? Ba na son na faɗaɗa, amma a ƙa'idar ethic na Islamic banking akwai abubuwa kamar guda shida. Dole sai an tabbata abu guda biyar kai. Daga ciki a ka san ina kuɗinka zai je, kar a cinikin haram. Kuma ka yadda da abin da suke kira al-ghurmu bil ghunmi, wato duk hannun da ke ƙirga riba ya yadda wata ran zai ƙirga hasara. Duk wanda ya ce da kai ai ga wata harka wallahi babu faɗuwa, kullum riba ne, kar ka yadda, babu gaskiya ciki. Kuma ka san suna yi duk ciniki akwai yiwuwar a ci riba, akwai yiwuwar kuma a faɗi. Suna nan su guda biyar, ba su nake na faɗaɗa ba. To shikenan, idan hannun jari ne ka saya a kamfani online, to sai ka san me hannun jari, a wani kamfani za a sai wannan abu ɗin, da suwa kuke mu'amala, kuma ƙarƙashin musharaka ne ko mudaraba ko murabaha ko ga sunan suna iri-iri. Sai ka san ilimi akan wannan. In musharaka ne, kamfani ne, kana da share ɗinka, to shikenan nawa ne kai misali ribarka, kuma wane ne rabbul mal, wane ne shareholder mai kuɗi kenan, wane ne kuma yake mudaraba ɗan ƙwadago ne, sannan menene abin da aka raba ka san ka. Wannan sai ka san shi in detail, kar ka faɗa abu da ka. Mai lahalira ya ce wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama menene. Kada mutum ya aikata aiki sai san hukuncin Allah. To in wannan ne bisa wato share ne aka ce to ga ribarka, kuma ka binciki ba matsala ciki, fakulu hani an mari'a, sai ku ci. Amma muddin akwai ƙura, akwai dugu-dugu a ciki, to ta kama abin birki, kar ka taɓa sai hankalinka ya kwanta tukun, saboda a wanye lafiya. An fahimce ni? Allah ya samu dace. A gurguje yan uwa, akwai da Allah roƙon addu'a. Akwai ɗan uwanmu shekhin malami Dr. Isaac Yunus Almadani da ke Kaduna, liman masallacin Mataz Road. Na samu labarin bashi da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, da ban san halin da ake ciki ba a yanzu. A sa shi addu'a, Allah ta'ala ya tada kafaɗinsa. Akwai kuma wani wanda yake uncle ne gare ni, nakan ce da shi, mukan ce mishi Baba Maji, shi ma an kwantar da shi a asibiti ba yadda take. Allah ya tada kamar, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Sannan kafin mu ci gaba, addu'a ga ƙoƙarin da ewa mai kifi yake yi game da wannan gagarumin aiki, ya cancanci addu'a da ya masa fata na alkhairi. Wannan gagarumin aiki, ɗazun daga cikin makusanta ke min waya daga Madina, sun tafi umra, cewa malam ga ci gaban da aka samu, kunnigan da ake kijab da kuma katafariyar makaranta da kuma sabon masjidin sahaba. Wannan kaga daga Allah ne. Saboda haka addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, dukkanin sharri Allah ya kaɗe, ya kuma sa al'ummar annabi ta ci amfanin abu ɗin. Sai mu je ga aya ta gaba.
An ce a rinka faɗin lambar aya kafin a karanta, wasu suna yana wahalar da su nemo ayoyin in ba a faɗi lamba.
A daɗin ne muku yawa. Wai sun ce a ringa faɗin lambar aya yana ma wasu wahala. Duk faɗin da nake yi, ga kifi an cire ma ƙaya, amma sai ka ce wani dugu-dugu ne nan misali. Astaghfirullah. To za a ci gaba yan uwa. Kuma abu ne gaskiya muhimmi. Aya ta kaza, gwargwado ina ɗan jajagulawa ko nakan faɗa, kuma yawanci saboda a samu sauƙin samun access zuwa ga ita ayan ne.
Zan ci gaba da wannan da yardan Allah, dama tsari na ne tun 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 ne. Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Ci gaba.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah ta'ala ya faɗa a aya ta 158 da kuma da tara kamar da ya karanto mana. Bar rafa'ahu Allah ilai. Barin tambaye ku ɗaliban tajwidi masu ƙoƙarin karanta Ƙur'ani da dokoki. Me yasa ba a ce bal raba sai aka ce barra? Me aka yi ne a wurin? A dokar tajwidi me aka yi? In ka sani daga hannunka kawai. Nakan so a majalisi na ringa tambaya saboda karatun ya faɗaɗa. Kila cikin bayaninka ne ma na ƙaru da abin da ban sani ba. Ilimi kogi ne. Me yasa aka ce bar ba a ce bal ra ba? Ku bani amsa, lokaci na tafiya. In ka sani ka ba da amsa. Na'am malam, can. Idgham la, barakallahu fi. Ina lamul fil awrun? Babu lamul fil. Bar bal fi'ili ne? Na yadda magana ka aka hanya take, akwai idgami amma inda kai da kace lamul fi'il. Na'am malam, can baya. Idgham bi ghairi ghunna. Idghami ba tare da wato gunna ba. Yayi daidai? Yayi daidai mana. To akwai gunna ne ciki? A to. Na'am malam. Idgham naqis. Naqis? To kuma ka faɗi naqis amsa. To a hanzarta, to mutum na ƙarshe gaba ta malam. Mutaqaribai? La haula wala quwwata illa billah. Ya jama'a, ina jin amsoshin nan biyu kusan sun fi kusa da daidai. Eh, ku duba, shin harufan idgami nawa ne ya jama'a? Harufan idgami nawa ne? Yarmaluna, ya'un, ra'un, mimun, lamun, wawun, nun. Sai suka kasa gida biyu. Akwai idgham bi ghunna da idgham bi ghairi ghunna. Idgham bi ghunna su ne mai yanmu, yanmu, mai, man, man. Akwai abin da suke kira nasal sound, sauti irin na hanci, shine gunna aiko. To in kai idghami babu wannan wato gunguni na hanci, shi suke kira idgham kamil. To shi aka yi a nan, kuma bakakensa guda biyu ne, ana kiransa ralu, ra da lam. Araftun? So da ya ce barrafa'ahu Allahu ilai, to wannan shi aka yi idgham kamil. Na'am? Eh, ba nuna sake na ba ne, na yadda, amma lamu ai ka shigar da ita. Ba mahallin kila ka ce da gunna ko ba gunna aure misali, ba mahallin ba ne. Amma abin da ya faru a nan dai an shigar da lamun cikin ra, ba za ka ce mata ƙarabin ba, domin asali ai nunu sake na ce ake mata wannan magana ne. Idan nun ta zo ita ce kake da kamil, to amma nan me za ka ce? Za ka ce naqis ne? So dole ka sallama ainihin idghami ne kamili kawai, wannan janibin muka kalla. Bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ce a aha, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. Ku dubi lamiri guda biyu. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. A'a, ba su kashe annabi, je mu yi bayani mai tsayi ko? Ba su kashe Isa ba, ba su gice shi ba. To me faru? Bal a ji magana. Rafa'ahu, Allah ya ɗaga shi, shiwa. Ilaihi, zuwa gare shi, shiwa. To kaga lamiri guda biyu. Ai bal rafa Allahu Isa ila Allah kenan. Haka ne? Saboda haƙuri kan zama lamiri wakilin suna, kamar da Ibn Malik ya faɗa a cikin Alfiya. Walismu minhu mu'rabun wa mabani li shabahin min al-huruf mudni. Saboda wannan dalilin. Tayyib, kai dai Allah ne ya daga Isa zuwa gare shi. Wa kana Allah, Allah kuma ya tabbata azizan mabuwayi ne. Bahaushe kan ce buwayi gagarame misali, Allahu akbar, hakiman kuma gwani. To sai Allah ya faɗa aya ta gaba, wa in min ahli kitabi.
To kaga idgamin ta zo, nunu sakina cikin mimin ko? To wannan wace iri ce? Wa in min. Mu sake koma tajwidi. Wani iri ne? Wa in min idgami ne ko idgami ne? Nun cikin mai? Naqis ne ko kamil? Naqis. Ko ba haka ba? To min ahli kitab fa? Izhari ne? Harufin izhari nawa ne? Guda shida. Ko kawo su. Masha Allah. Wannan kusan duk yara sun sani a primary, masha Allah, ana karanta judi gaskiya ba a sakaci. Malaman islamiyya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun taimaka, kuna kuma kan taimaka, Allah taimake ku. Lalle cikin Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Allah ya ce babu wani cikin mazuwa littafi face wallahi sai sun yi imani da shi Annabi Isa kafin mutuwar shi. To nan barin ɗauko muku maganar al-Imam al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil. Sai ke cewa dangane da wannan aya ta 159, a qauluhu ta'ala wa in ya ce wa ma min ahli kitabi, wa ma min ahli kitabi, wa in min ahli kitabi ko, sai yake cewa babu wani cikin ahli kitabi face yayi imani da Annabi Isa. Dole sai yayi imani da Annabi Isa imanin da ya kamata, qabla mautihi, kafin mutuwar shi. To shiwa to sai albuga ke cewa mafi yawan malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi kenan, lallai imani annabi zai tabbata kafin tashin kiyama, sai sun gane gaskiya. Ashe dai da suka ce dan Allah ne, Allah ne, ashe duk shirme suka yi. Da gaba sai sun yi imani a lokacin da kuma an maka. Allah ka kiyashe mu. Qabla mautihi, kafin mutuwar shi. To sai ma'abota ilimi suka kai kawo, shin wannan hidin lamirin wane ne? Kafin shi Annabi Isan ya rasu ne za a imani da shi, koko da shi ahlul kitab din ne shi ake nufi? Na'am. To shine Albagawi yake faɗa, sai yake cewa wato dangane da mautihi ɗin nan, ikhtalafu fi hadhihi alkinaya, malamai sun ƙara mu juna ilimi dangane da wannan hidin, sai an yi imani da shi Isa kafin mutuwar shi. Shiwa shi ahlul kitabin ko shi Annabi Isa din? Sai Bagawi ke cewa abin da ake nufi wato Ikrama da Mujahidu da Ad-Dahhak da As-Suddi sun ce ana nufin shi ba kitabin ne. Ƙarshe mutum zai gane ashe aikin banza yi da ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ana miracle, ana da sunan Annabi Isa. Sai daga baya lokacin da mutuwa ta zo mutum bagatatan ya ga dahir, sai ce ya yi imani. Sai ya ce da shi al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, yanzu za ka yi imani? Ina fata kun gane. Haka makarantar tafsiri ta tafi dangane da wannan lamiri na he, wannan pronoun din. Babu wani cikinsu alkitafa ce sun yi imani da shi kafin mutuwar shi, shi Annabi Isan ko kuma shi ba kitabin. Ra'ayi na farko na gaya muku ake nufi shi ba kitabin. Ɗaya makarantar tana cewa shi Annabi Isan ne kafin finally ya mutu. Na'am, to sai an yi imani da shi. Amma magana ta farko shine wannan shi wannan ba kitabi din zai yarda da shi ya yi imani kafin ya mutu, bayan kuma kila imanin ba zai masa amfani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai kasance mai shaida a kansu. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ajibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah ce ran da Allah zai tara manzanni gaba ɗaya, sai Allah ce manzanni na, wace amsa kuka samu daga mutane? Su ce Allah ya kafi mu sanin abin da ya faru. Kuma kowace al'umma za a zo da annabinta. Karka aje Qur'ani a wannan position din, dan uwa, barakallahu fikum. Za su zama shaidu, mu za mu zama shaidu akan al'ummar da suka wuce, kuma annabi zai zama shaida a kanmu, alaihi salatu wassalam.
Ran kiyama Annabi Isa zai kasance shaida akan su. Hatta ruwaya ta zo cewa ran kiyama Allah zai halicci wani a kamannin Annabi Isa. Allah cewa kuke bauta? Sai muna bauta ma Almasihu ne. Sai a halitta musu halitta mai kama da Isa, ya ce ku bi ni zuwa, sai kai su jahannama. Sannan kuma ruwaya ta ce sai a zo kan musulmi, sai ce cikinsu kuma akwai munafukai. A lokacin duk ku yi sujuda, kowa zai yi sujuda amma banda munafukai, irin waɗanda suka cuci Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kuɗin munafinci. In za su yi sai bayan su ya kage. Suka ce shine ma'anar yawma yukshafu an saqin waɗansu falasti'un. A ce ku yi sujuda, duk mumini zai yi, munafiki in zai sai bayan ya kage. Sa ce ga adireshinka, to nan asiri kenan. Allah ka tsare muka kare mu. Ci gaba, aya ta 160. Fa bi zulmin.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Fa bi zulmin hadu, fa bi zulmin min alladhina hadu. Al-aya. Allah ya ce saboda zalunci na waɗanda suka ce su Yahudawa ne, shine ma'anar hadu ai, da suka ce inna huduna ilaika. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum mai wallahi. Ya ku waɗanda kuka ce hadu mu Yahudawa ne mun tuba, ma'anar hadu wai mun dawo zuwa ga hanya. An gane? To Allah ce saboda zaluncin da suka yi sun kashe annabawa da yawa. Kun ji dai jerin gwanon abin da suka yi. Su yi ma Allah ƙarya. Wani wuri ma sun ce Allah ya yi halitta ne sai ya gaji, sai ya huta ranar Asabar. Haka suka ce. Ai shine ma'anar sabbat, shine ma'anar sabbatical da malamin jami'a ke zuwa. Ai sabbatical ai kusan zagi ne. Dan yana nufin Allah ya huta ne. Shi aka shigo mana cikin ta academic system, kana horanci kana ganin kaje sabbatical. Ka koma zuwa ga asalin kalmar sabat na nufin yankewa. Shi yasa kullum na sha faɗa, babu dalili mutumin da ke da misali shago nashi na ƙashin kanshi ko private clinic ya ce ya kulle ranar Asabar ko Ladi. Me haɗa ka da su? Ah, ai ka san ranar hutu na hutu gawa. Sun mamaye mu. A matsayinka na ma'aikacin gwamnati wannan bayan da za ka yi an mamaye ka ko ba ka ba. Amma shagonka ne, asibitinka ne, private, ka zo kawai ka ɗauko wani murjejen ka ɗauka garkame ka ce ka ranar hutu, hutun wa? Ai ko dan ka nuna kai musulmi, ya Allah zan je in buɗe ko a kasuwa ina ne ran Lahadi ko da minti 5 nawa na saba musu. Addini ba wasa ba ne. Yaƙakka suka yi yasa kake bin nasu, kai ma ka yaƙin mana, ka ce baka amince ba. Aikin gwamnati bayan da ka iya nan kan an ci mu da yaƙi. Amma abin da kake da shi private kana da iko ka ce a'a zan kamanta, ba maganan ma riba nake ba, riba ta na saba musu kawai, ko ba a yi ciniki ba. In ya so bayan minti 10 na kulle ba shi kenan ba. Amma ina me ke faruwa yau? Shi sa Annabi ke cewa za ku bi hanyar su, la tattabi'un, za ku bi hanyar su, ko sun shiga rami sai kun bi su. Suka ce ya manzon Allah suwa kake nufi? Yahudu da Nasara? Ya ce to suwa in ba su ba. Allahu akbar. Araftum? Saboda ka Allah ta'ala saboda zaluncin da suka yi abubuwa da yawa. Na'am. Dan haka haramna alaihim tayyibat, muka haramta musu abubuwa daɗaɗa waɗanda can aka halatta musu. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, saboda yawan bankaɗar da mutane gabarin hanyar Allah da suke yi da yawa. Hanyoyin toshe hanya na da yawa, hanyoyin toshe mutane gabarin bin Allah yau. Ko a zamanin yau ai ka san akwai, ko ta hanyar kaɗe-kaɗe, ta hanyar fina-finai, ta hanyar hatta in gaya muku Toms and Jerry da yaran kuke kallo suna da sako, abinda su kamfanin Disney ke yadawa.
Ku mai da hankali da katun da yara ke kallo, akwai sako da ake sawa. Yanzu akwai katun katun na musulunci, ku dinga buɗo tashan Almajid, ku ɗauko irin su misali Ahkamul Qur'an, ai katun ne, ka ji larabci nagartace da kuma tarbiyya. Amma sai ka wasa katun da kiɗa ana rawa a gidanka, yaranka mai suke ɗauka ne? Hanyoyin yaƙanmu suna da yawa a yau. Allah ka ba mu agaji, ka taimake mu wajen kiyayewa. Araftum? Shine saddu da kautar da mutane gabarin hanyar Allah. Wa akhdhihimur riba, ga kuma karɓar riba da suke yi. Ita kuma riba tana da haɗari. Inda zan tambaye ku wani ba ni definition na riba, me za ku ce? Mece ce riba? Saboda lokaci, duk ƙari akan dukiya ba ta hanyar da shari'a ta ce ba. An gane ko? Wannan ita ce ma'ana a faɗaɗe, amma loose a sake. Riba kenan wannan a taƙaice. Ita kuma riba haɗarinta, Allah ya ce masu cin taron tashin kiyama za su taso daga kabari kamar wanda ya taso aljannu sun mangare shi. Allah ya faɗa ko? Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Suratul Baqara aya 175. Masu cin ribaran kiyama za su taso kawai kamar suna da farfadiya, epilepsy, haka za a gane su. In ka je gaba kuma ya ce ku bacci riba ko zan yaƙe ku. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. La ta'kulu riba adhafan mudha'afatan, can cikin suratu Ali Imran. Yamhaqu Allahu riba wa sadaqat wama ataytum min riban, can cikin suratul Rum. Suna nan da yawa. To ma yau riba tana da yawa yau. Akwai riba ta jinkiri, ita tafi yawa. Wani ba wani bashi naira 5,000, to shikenan shi zaka biya, eh sai ƙarshen wata. A ƙarshen wata, to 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 ka biya naira 6,000. Riba ce. A zamanin jahiliya suna wannan sosai. Ita ce riban nasi'a. Wai saboda jinkirin da aka yi maka sai kai ƙari, riba ce. Haka ne? Akwai ribal menene kuma ne? Ribal fadl, masha Allah. Misali gwari-gwari, mutum ya ce ga doya yar Jalingo, Tuba biyu, zangarniyar doya biyu, san kaɗe ɗiya guda biyu, yar Jalingo, ya ce to ka ɗauki ta Zaria, misali nake baku, guda uku. Me dalili? Sai ka ce wancan yar Jalingo ce, wannan yar Zaria. O me bambanci? Doya doya ce. Ko? Ko ka ce a ga doya ta kasuwar gwari Amina, Mina ƙasar doya ce, Niger misali. A taƙaice babu dalili ka yi ka fifita tsakaninsu. Doya doya ce. To amma ana yi. To a zamani kuma sai riba ta zo a wani irin sabon salo. Kun san me ke faruwa? Wai sai mutum ya je banki ya ɗauko sababbin kuɗi, musamman lokacin sallah da ke zuwan nan. Mint a cikin rafa, sababbi galgal karkar suna ƙanshi. Sai ce to kaga nan 50,000 ce, kuma 'yan 200 ce, sababbi karkar. Tunda za ka je ƙauye sallah, ai ka burge ƙauyawa. Ya ce ya zo da sabon kuɗi. Ya ce ta ɗauki naira 50,000 ɗin, amma ka bani 53,000 ko da biyar tsofaffi ratattakakku mutsuttsukakku. Ina jin ba ku gane ba. To ta ina riba ta shigo nan? Nasi'a ce ko fadl ne? Fadl ne. To ta ina ya zama to riba fifiko ne anan? To ai da sabon kuɗi da tsoho duk kasuwar su ɗaya ce. Haka ne? Kana tsammani za ka je kasuwa da sabon naira a ce, a Alhaji sabuwa ce, to an karya farashi?
Ba zai yiwu ba. Suna da abin da suke kira same purchasing capacity, purchasing power ɗaya ne misali. To wallahi akwai musulmin da ke wannan, suna yi kuma ba ruwansu Allah ya da ko bai yadda ba, su dai kuɗi ya zo, mutum ya sai kan shi halaka. Abinda Allah ce ko bare ko zan yaƙe ku. Akwai kuma riba irin ta muzabana, ita kuma wannan ana kiranta ribar yankwasa. Yankwasa. Kuma har yau akwai riban da kullum ina jaddadawa, hatta bashin da MTN ke ba mutane, you can borrow, riba ce. Na sha faɗin wannan, ina kan wannan fahimtar. MTN you can borrow ko misali sai su a baka rance, ka ce misali su baka misali naira nawa? Ok, lokacin da kai recharge na misali ainihin 1,500, za su cire nawa? In suka baka rancen kati na 1,000, kyansa ka biya su 1,000 daga account ɗinka, ba ƙari ba rage. Haka yake faruwa? Ba haka yake faruwa. Mu fahimci abin da kyau, don wannan matsala ce da kullun tana cikinmu. Wani malami ma yana cewa wato duk maganar da za ka yi dole ka tsanan ka yawaita magana kan riba, saboda babu wanda baya ciniki a kullum. Da wahala kullum baka yi ciniki ba. Mu fahimci matsalar daidai, in ne kuskure ku ɗora ni akan daidai. Gidajen nan na communication sukan ce you can borrow, ko ba sa cewa? Madalla. Kudinka ya ƙare amma kana iya rance. Dan Allah me suka kira shi? Me suka kira shi? Ka kiyaye wannan kalmar, rance ba ciniki ba. A ka'idar musulunci duk rance in ya amsa sunan rance to baya halatta ka ɗora wani abu. Duk rancen da ya janyo maka amfani riba ce. Na san hadisin bai inganta ba, amma Ibn Qudama na cewa ko da bai inganta ba wal amalu alaihi. Haka aikin malamai ke tafiya. Kuma karkace da nawai ai ba kuɗi suka baka. Wai ce da kai riba a kuɗi kawai ke tabbata misali? Ba mu yi misali a nan doya misali? A'a, wai ai aiki suka yi maka. Da haka suke rubuta mutane cikin halaka. To ni ce in aiki suka yi maka to tsaya. Sai mutum ya aiko maka daga Katsina, da Allah kar maka ba na rancen naira miliyan 1, kai kana Kano, sai ka ce to wane zan turo ɗana ko ƙanina ko na kusa da ni zai kawo maka miliyan 1, amma in ka tashi biya ka biya 1,050,000. Ya halatta? Ya halatta? To ai shi ma aiki ya maka, shi ma service ake. In dai wannan ce dalilin ka MTN service suka yi, shi ma nan service yi. Me yasa ka halatta wancan, wannan ka haramta shi? Ku ba da amsa. Ina nufin masu cewa ya aiki aka yi maka, to shi ma wannan aiki ya maka. In dai wannan ne, wannan shi technicality din. Sannan ku goyi bayan waɗanda service din ma kusan baya samuwa in ka koma wani ɓangaren. Sannan wani lokaci abin da ma ya halatta don tsoron haram gara maka bar shi kawai. Riba kuma tana ta hanyoyi iri-iri tana zuwa. Dole sai ka yi borrow, cewa sai you can borrow aka ce. Su ne lenders, kai ne borrower, you can borrow. Na'am.
Fahimta ta, in karanci 1,000, 1,000n suke bayarwa ba, 900 za su baka.
Na'am. To.
Kai kuma kana sawa sai su cire 1,000.
To kaji zalunci kan zalunci. Idan karanci 1,000 ba za su baka ma 1,000n ba, sai sun rage. Kana sake sa recharge card su sake cirewa. Mu ba da fatawa mu goyi bayan zalunci kenan. Ko wannan ka tsaya, duk wanda ke goyi bayan su yana goyi bayan zalunci ne. Ana tatsan jinin mutane. Sannan services din ma kusan gashi nan ba bayan da ake so. Kai ta bugawa kana elo yelo kamar mahaukaci akan titi, elo yelo yelo, ba ansa, kuma an cire ma kuɗi. A ƙasashen da aka ci gaba wallahi ba a mutane haka, baka isa ba sai a caje ka, ka tashi daga aiki. Mu ne dai ga mun zama sani ya tatsa ƙasar misali, talaka dai shikenan sai da hali.
In aka samu kila wani babba aka ce labai mun baka ainihin airtime na kaza kaza, shikenan magana ta kare, shi buƙata ta biya, talaka kuma ko sannan kuma ga abin da ke sannan mu ce abin da muke suke yi a ce ba riba ba ne, riba ce. So da ka tsaya akan wannan kawai, sa kuɗi ka saya, magana ta kare, ka huta. Duk wani tawili ka aje shi gefe. Riba na da hadarin gaske. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala alkadhib. Wanda wannan ya shafi wanda zai ci halal ko haram kowanne, amma wanda ke da dalili ƙarar a fili fa, wanda kake da ɗar abu kaza bai halatta bai halatta, ka bar shi kawai. Mumini yakan kasance mai in ma ya bar halal dan gudun fada cikin halaka, ballantana ga abin da ka faɗa sai ka bar, ba ma za a baka ba, a sake cire maka duka goma da goma, sannan sabis din babu shi. Allah ya kyauta. To sai Allah ya ce Yahudawa daga cikin sharrin su cin riba da suke yi. Sannan abin da zai baka mamaki, inda zaka shiga Bible, tsohon alkawari, littafin Leviticus, littafin Lawiyawa kenan, wallahi in ka ga abin da suka faɗa game da riba sai ka sha mamaki. Har kan kaga hukuncin kisa. To ya suka je wani cikin misali, wani yaro ya gaya mu akwai wani Niger Vet, wani yaro yake gaya mu wani Niger Vet. Samari kun sani ko? To ko ban labari ya yake na caca ce. To ka gani ko? Don Allah ku ƙara haske, ya yake abai, ya ake yi? Bismillah, ya yake yi? Fasalu ahla dhikri. Kwarai da gaske, yaya abin yake dan za mu amfana ne?
Malam, sometimes Naija Bet akwai wanda ake yi a ofis ɗinsa, akwai kuma wanda ake yi na application.
Na'am.
Wanda suke tuttura ta wayoyi. Za su turo maka, za ka cike form ne da komai, za ka saka kuɗi. In ka saka kuɗi, za a baka page ka zaɓa irin abin da ka yi choice akan idan ka yi winning za ka samu kaza. Kuma ma su saboda wani gaibu ma.
Na'am.
Ma za ka san ma ta yaya aka yi winning ɗin ba. Sai dai kawai in ka yi winning ɗin su kira ka su gaya ma.
Allahu akbar. To kun gani? Ka gani ko? Kun gani ko? To da Allah samari masu Niger Vet kaza kaza, kun dai ji bayani. Na san abun yana jan hankalin matasa da yawa. Kana da ƙarin haske ne? Ba ku ji ba? To zo, ɗauki speaker, zo. Zo zo, a ƙwarai kuwa zo. Ai karatu ne, ta'al ta'al ta'al. Bai za mu amfana ai. Saboda abu da ya zo a zamanance, domin tunda Allah ambaci riba, a yi bayani saboda mu ƙaru. Tambayar da muke yi, mecece Niger, me ake ce mata? Niger da Allah ya take?
Ya take ake yi. Kamar yanzu misali ne za su kawo wasan kamar bal. Za a ce kamar Chelsea da Manchester za a yi bal. Sai a ce a sa kuɗi. Duk wanda ya ci za a tara kuɗi. Kuɗin da za a tara kai za a turo sai a baka. Kamar a misali yanzu a ce a sa 1,000. To baki ɗaya mu za mu sa 1,000. Ɗan Manchester za su sa, ɗan Chelsea ma za su sa. Shi ɗan Chelsea nan shi wanda ya sa.
Sa kunne.
Kuma shi za a tura kuɗin gaba ki ɗaya sai a tura mai sai a kai. Amma shi kamar yadda ya bayani, ba za su nuna ma yadda aka yi aka cire wasan ba, ba za su nuna ma yadda aka komai ba, kawai zai su kira ka su ce ka ci kaza, ko a kira ka ce ka faɗi, ko a manta su message. Abin da ake yi kenan.
To da Allah tambaye ku, wannan ya kama da kasuwanci na musulunci ko caca? To dan girman Allah ina kira ga matasa 'yan uwa masu albarka, dan Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da yake bai halatta ba. Hanyoyin batar da mutane na da yawa, kuma abin ya fi jan hankalin matasa da yawa. Kuma da Allah mu ringa amfani da nasihar Malam Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kanshi, da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama menene hukumar. Haramun ne mutum ya kowane aiki, tsaya ka san hukuncin Allah ta in ka sani ba matsala. To kun ji bayanin da ya kuma yawanci abin na karewa ne akan ainihin ƙwallon kafa, Real Madrid, Chelsea, Juventus, kaza kaza, Man United, anan fa abin yake karewa akan ƙwallo ne. Kuma na dinga rigima, wallahi club ɗinmu su suka ce, yau sun san da kai kana tukururu bakar fata, sun sama da kai.
Da suka ci ƙwallon sun san da kai? To da Allah mu kiyaye, riba tana shigowa ciki, a kiyaye da kyau. Wannan magana da Allah ya aka riba tana da matuƙar zurfi da ya kamata mu kiyaye. Wa qad nuhu anhu, kuma an hana su cin ainihin riban. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, da kuma cin dukiyar mutane da suke yi da banna. Duk wannan cin dukiya da banna ne, wannan misalan da muka buga. Wa atadna lil kafirina minhum azaban alima, mun yi tattalin azaba mai raɗaɗi wallahi ga kafirai. Daga cikin cin dukiyar mutane da ɓanna, ba ku misali ɗaya na ƙarshe inda lokaci ya yi. Abu ne mai sauƙi kaga kamfani ya murza application form, kamfani ko wata makaranta ma, tunda an san ana matuƙar bukatan aiki, an yi karatu ga ɗalibai tuli tari babu aikin yi, ana cikin labor market, sai su murza application form, a ce form ɗin nan ainihin dubu kaza ne, kuma in ka saya ba za a maida maka ba. Kila suna buƙatar ma'aikata dukka dukka ba su fi 2,000 ba. Sai su ƙi gaya muku, sai su murza application kusan 50,000. Allah ya sani abin da suke buƙata 2,000 ne. Ba ga balantana kai wahala, kai kuma saboda sha'awar ka samu aikin yi, ka samu rufin asiri, sai ka sayi fam. Ba su tara kuɗi da yawa ba? Sun tara, sai su ɗauki 2,000, 48 ina suke? Yana cikin cin dukiya da ɓanna. Na'am. To ka gani fa, amma raba slot ɗin, la haula wala quwwata illa billah. Wanda za a bashi ma an bashi, kai ne kaza. To dan me za ku ce kuma a zo a sai application form? Saboda Allah. Haka kwangila. To wallahi malam, abubuwan suna da yawa, muna neman Allah ya kawo mana ɗauki. Majalisin karatu a irin wannan lokaci dan fa mu ƙara tuna lahiranmu ne. Allah ba wai ai karatu a tashi ba. Ina ne abin nan ya taɓa ni kuma lalle ina yi tsakana da Allah, barin je in gyara. Ba ruwanka da wanda yake yin karatu, shi ma da nashi laifuffuka din duka ba masu kurakurai ba ne misali, amma abin nan ba daidai ba ne, ya kamata na gyara. Me yake so ka ce dan uwa? Wa alaikum salam.
Duba da wannan ayar malam ya karanta mana ya kuma fassara mana akan riba. Akwai wani al'amari na kasuwanci wanda muka ɗauke shi kamar kullum kasuwanci ne, muna ganin shi sahihi kasuwanci.
Na'am.
Kamar mutanen da suke ba wa ma'aikata kaya, kamar buhun shinkafa yana naira 30,000. Idan suka ba ma'aikatan local government ko state government, sai su ce za ku ba mu 40,000 a ƙarshen wata. To malam, shi ma wannan yana daga cikin cin riba ko kuma kasuwanci?
Dan uwa yake cewa ƙarƙashin wannan aya akwai kasuwancin da ake, sai buga misali da ma'aikatan ƙananan hukumomi. A sayo buhunan shinkafa da yawa, a ce to zo ka ɗauki buhun shinkafa naira 30,000 ne misali, amma tun da ba yanzu za ka biya ba sai ƙarshen wata ka biya 35,000 ko 40 ma misali. Haka ka ce. To wannan riba ce ko ba riba ba? Bini bashin wannan tambayar da idan Allah gobe Aminu ya zama shi za mu fara karanta kamar da muka zana farko tambayar sake abin insha Allah ta'ala. Lokaci ya cika. To tambayar ka ta ƙarshe na. Kar ka manta da tambayar da Allah. Ka kiyaye tambayar da kyau. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, wani lokacin ma'aikaci ne, halin neman kuɗi lokaci ya da shi wani hali na buƙatar kuɗi. Bayan da za ka je ka samu kuɗi. Kamar misali ta GT, idan kana aiki kana amfani da za ka yi da yawa, 'yan mintuna su ɗan ba kuɗi za ka biya buƙatar ka kuma abun ya zama wajibi. Wani lokacin muna yin kamar wannan.
To ai ban fahimce ka ba. Shi ya ce kun ga lokaci ko da ya tafi, amma ya wata magana da take da alaka. Ƴan uwa, waɗannan abubuwa shi ke nuna lalle muna cikin wannan abun a cikin rayuwar nan. Suna kuma damun mu. Makasudin tafsiri, ina ne abin aya ta sauko a wancan lokaci, to ina ne alakata da zamanin mu a yau? Ba za mu zo mu tafi sar ba mu taɓa kace aw da mutanen baya ake, bayan kuma da kai kai ma ake. Saboda dole farce ya taɓo inda fatar ke ƙaiƙayi. Allah ka babu mafita. Yake cewa mutum zai zo yana da buƙata ta kuɗi, ya ba da misali ya je bankin GT. In na fahimce ka da kyau.
Ma'aikaci da yake
O ma'aikaci?
Kan albashinsa ya zo sai ya karɓo bashi.
Ok. Ma'aikaci ne kafin albashinsa ya zo, sai ce misali banki su bashi mai rance. Madalla. Za su baka rancen nan da zimma sai ka ƙara musu wani abu.
A ƙarshen wata. Shi kuma ya ce, "Malam, na samu kaina a hali ne na kunci da matsi, ba yanda zan yi, ma'aikaci ne, wata bai kammala ba, sannan ina da buƙata, gata ina ganinta. Saboda haka banki taimakin da rance, za mu baka rancen 50,000 ka biya buƙata, amma in ka tashi biya ka biya mu 52,000 ko da uku." Me matsayin wannan? Haramun ne, kai ma ka sani ai riba ce. To amma ita kuma larura, ita kuma daban take. Abu na iya zuwa haramun ne, larura ta kau da shi. Sai dai tsakaninka da Allah larura ce wannan, kuma tsakaninka da Allah. Akwai abubuwa da yawa da ba larura ba ne sai mu ce larura. Shine tsoron har Malam Hassan Ayub na Masar yake cewa ku ci gaba da cewa larura, larura, shi ma Allah ce ku shiga wata bisa larura. Aka yi ce Allah ya kiyaye komai ku ce larura. Saboda haka bawan Allah, kai ka san kanka. Yanzu barin ba da misali. Mutum ne yana da uwa ko uba ko wani na kusa da shi a kwance asibitin ranga-ranga. Aka ce ko ka biya medical bill ko ku fita daga asibitin ba ƙare masa treatment ba. Me yawa kuma ya mutu. Tare da ko da haka ko ba shi zai mutu din. Ita ma reality kake kallo. To a irin wannan yanayi kaga larura. Ba na rance banki, to sai ka ƙara mana. Ka ce dan Allah, suka ce kai ka sano, in kana so gashi. Kuma duk hanyar da zaka bi ka samu ya toshe, ya ka iya ana. Mushe ba haramun ne cin mushe ba? Amma Imamu Ahmad ya ce duk wanda ya gamu da mushe a jeji ba abinci sai mushe, ko ya ci ko ya mutu, in ya kici ya mutu dan wuta ne. To ka gani, Allah da ya hana mushen shi ya halatta maka a wannan circumstances din misali a yanayi. Saboda haka inda larura, amma magana cewa wallahi zan ƙara aure ne ko ba na mutu, ƙara aure ba larura ba ne. Ka san mu ai sunnar ƙara aure. Eh, to nan ba larura ba ne. Kowa ne yayi gida yana da sola, ba da sola, ba larura ba ne wannan. Larura tana nan. Kuma sukan ce darura tuqaddaru bi qadariha, gwargwadon girmanta. Misali, in mutum a jeji ya rasa abinci sai ya samu mushe, suka ce ka ci mushen a daidai lokacin kayar. Saboda ai me buƙatar a gusar da me, to an gusar da ita, kayar. Karka ce to bari in riƙe, kai ka san gaba. Karka ce za ka riƙe. Suka ce larura in ta gusar da buƙata na wannan lokacin, there and then khalas. Idan ka ce to nan gaba, kamar kana cewa ka san gaban ki. Da fata an gane ko? Saboda ka matsalar ka wancan bawan Allah, kamar da na ce gobe za mu ɗora a kai. ‘Yan uwa, Allah ya taimake mu, ya ƙara mana albarka, ya tsarkake imaninmu, ya samu dace da waɗannan kwanaki na alkhairi. ‘Yan uwa, a dage matsayuwar dare, kar a yi sakaci, a dage. Wasu masallatan ƙarfe 1 kamar mu a nan ƙarfe 1, wasu ƙasa da haka, wasu kuma bayan haka. Almuhim dai ka samu lokaci mai tsoka a wannan lokaci, Allah ya ganka a tsaye, ya ganka a tsaye. Kai ko mai haila ma ta tashi na ɗan ƙaramin lokaci, in ya so ta koma, ba sallan za ta yi ba, amma saboda girman lokacin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.